Assalamu alaikum ‘yan uwa, a cikin wannan bidiyon zan mana bayani akan menene bambanci tsakanin email da kuma Gmail. Domin da yawa za ka tambayi mutum ka ce, "Menene email ɗinka?" Sai ce, "A'a, ni ba email garan ba, Gmail gare ni." To me bambanci tsakanin su? Domin wannan shine zai bambanta maka ka gane shin abu ɗaya ne ko kuma da bambanci. Da yawa idan aka ce wa mutum email, za ka ji yana zaton kamar Gmail ake nufi ko wani abu daban. To idan aka ce maka Gmail, Gmail that is email account ne, amma me na kamfanin Google. Idan aka ce maka Yahoo, ana nufin mai email ne amma na kamfanin Yahoo. Idan aka ce maka Hotmail, ana nufin email ne amma me na kamfanin Hotmail. Don haka idan aka ce maka email, email wata hanya ce da ake iya tura saƙo ta hanyar amfani da electronic devices. To amma me akwai service provider na wannan email ɗin. Service provider ɗin su ne kamar Google da kuma Yahoo da Hotmail da sauransu, domin suna da yawa, suna da yawa sosai. To amma me abun guda ɗaya ne, shine email. Ma'ana hanyar da zaka tura saƙo ta hanyar amfani da electronic devices ta hanyar kafar internet. To amma me shi idan aka ce maka email kenan, shi kuma Gmail ɗin email ne amma na kamfanin Google. Ma'ana kamfanin Google ne suka ba wa mutum dama ya yi creating email account ta hanyar amfani da kamfaninsu domin ya tura saƙon email zuwa wani ko zuwa wani abu daban. Sannan idan ka ɗauko shi a ya Hotmail ko kuma Yahoo, shi ma duka haka ne. Idan kuka ɗauki abin za ku ga misali kamar yanzu idan na ce muku MTN, Airtel, Glo, 9 Mobile, dukansu they are what? Service provider ne. To amma aikinsu duka guda ɗaya ne. Za su baka dama ka yi kira ko kuma su haɗa ka a intanet ka yi abin da kake so ka yi ta hanyar data. Idan ka ɗauko MTN, zai maka kira, sannan zai baka dama ka buɗe data ya tura ka intanet. To haka nan idan ka ɗauko Glo ko Airtel ko 9 Mobile, su ma duka za su yi maka haka. To amma me wannan number da kake amfani da ita ka saka data ko kai kira da ita, ta mece ce? Ta kamfanin wanne ne? Kamfanin MTN ne ko kuma ta kamfanin Airtel ce. To haka shi ma wannan Gmail ɗin da aka ce, shi ma idan aka ce Gmail shine me na kamfanin Google. Idan aka ce ma @gmail.com kenan. Idan aka ce ma @yahoo.com, to shi ma me? Shi ma email ne amma na kamfanin Yahoo. Idan aka ce maka Hotmail at kaza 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 @hotmail.com, shi ma ana nufin mai email ne amma na kamfanin Hotmail. Da haka idan ka ɗauki abin zai baka dama, kamar yanzu misali ce 080 32 25 kaza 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 shine number ta. Idan ka ɗauko ta zaka ga number ta MTN ce. To kaga kenan za ta bani dama duka na yi amfanin da zan yi da ita, amma me service provider ɗina shine MTN. To shi ma idan ka ce @gmail, shi ma service provider ɗin shine mai kamfanin Google. Da haka yan uwa, idan kuna so ku san asali menene bambance bambance tsakanin email da kuma Gmail, wannan na ɗan takaita muku ne. Don haka za ku iya buɗe wayoyinku ku yi browsing.